Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Aisha Siddiqa na cikin farin ciki mai yawa a yau, kasancewar yau ne ta zana fefa ɗinta na ƙarshe a sakandare lafiya. Kuma ga dukkan alamu mahaifan Abdulrashid ba su yi asarar maƙudan kuɗaɗen da suke kashewa Aisha ba domin ci gaba da karatunta na sakandare a makaranta mai tsada da yaran su ke yi har yau da Allah ya sa ta kammala cikin ƙudurarsa. Lokacin tafiyar Naina aikin hajji na wannan shekarar ya kusa, ta fara shirye-shiryen tafiya. Wannan karan tare da nanin Gombe za su tafi aikin hajjin, wato mahaifiyarta Hajiya Ummana. Don haka za a ɗauko nanin daga Gombe zuwa Lagos, sai su haɗu su tashi daga Lagos State Pilgrims. Sun yi waya da Hajiya Zainab, ta gaya mata batun tafiyar tata. Nan Umman Siddiqa take gaya mata su ma a can Gombe suna shirin tasowa, kuma cikin ikon Allah wannan shekarar ma har da ita Umman ta ƙara samun kujera daga ofishin su Malam Yunus. Nena ta yi murna sosai da sake haɗuwarsa a Saudiya karo na biyu, har take cewa cikin tsokanar Umma, abin Allah sai ki ga wata shekarar kuma war haka sai mu sake haɗuwa a masarautar Ilorin mu yi wankan jegon Petal ɗinki. Dariya Hajiya Zainab ta yi cikin jin kunya, sanin ta ce to ta share ɗakin Petal ɗin, ta yi wake da shinkafa da salad da yajin maraba. Petal za ta zo musu sallama don ita ma wajen mijinta za ta koma kafin tashin nasa aikin hajji, tunda ta riga da ta gama makaranta. Da wanne ne da Umman Siddiqa suka yi sallama cikin ƙaunar junansu. Hajiya Zainab ta gaya wa Malam Yunus maganar zuwan Petal ganin gida da sallama, wai za ta koma inda mijinta yake zaune. Malam Yunus ba ƙaramin daɗin hakan ya ji ba. A take ce maza Sunusa almajirin da ke zama da Umman tun bayan auren Sajida ya gyara ɗakin Petal ɗin, ya share ya goge. Lokacin da za a taho ɗaukan Nani Ummana, sai Nene ta gaya wa Siddiqa ta shirya za su wuce Gombe tare. Ta gaya mata za ta kai ta ganin gida ta gaida su ummanta, in ya so ta yi kwanaki 3 su yi sallama da su ummanta, saboda suna so za ta bi bayan mijinta Hamma cikin watannin. Wato lokaci yayi da za ta tare a gidanta. Duk da Nene ta yi mata wannan bayanin na dalilin da za ta je sallama gida Gombe, Siddiqa bata damu ba. Murnar zuwa ganin gidan ya take fargabar maganar tarewar, wato sawun giwa ne ya take na raƙumi. Ta hau murna da giringidishin shirin tafiya gida babu ji babu gani kamar ta soma dan daɗi. Yaushe rabanta da Umma da abbanta, ji take yi kamar ta shekara 10 rabanta da gida da iyayenta. Nena dai bata yi mata bayanin yadda tarewar tata za ta kasance kai tsaye ba, ta bar wa Hajiya Zainaba don ta san Hajiya Zainab ɗin za ta fi ta iya lallashinta da convincing ɗinta ta tafi cikin daɗin rai ba tare ta ɗaga hankalinta ba. Kuma tun farko Hajiya Zainab ɗin ta so dama a barta ta shirya Siddiqa tun kafin zuwan ta Lagos, wato ta yi mata gyaran aure, amma ba su bata damar yin hakan ba a lokacin. Nene tana ganin yanzu idan ta je gida komai Hajiya Zainab take so sai ta yi mata, yanzu ne yafi dacewa. Tsaraba sosai ta sa Shegun da Firdausi suka haɗo wa Siddiqa wanda za ta tafi da shi gida. Turaman atamfofi da lesuka na ummanta da ƙannan babanta mata da ke Kumo, da shaddodi da yadukan maza masu daraja, da turare na babanta da yayansa madaurin aurenta wato Baba Barau. Ita da Nene da Firdausi suka taho Gombe a ranar Asabar. Ko da suka shigo gari, tun kafin su tafi masarautar Gombe sai da suka fara sauke Siddiqa a gidansu. Umman Siddiqa dama ta san da zuwansu, ta shirya musu tarba mai girma yadda ta saba yi wa bakinta na musamman. Umma akwai karrama bako, balle sarƙa irin Hajiya Safa. Ta tarbe su da abinci mai tsari da abin sha mai sanyi. Sai da su ne suka yi kat, suka yi sallah, suka huta, suka kuma sha hira, sannan suka fara shirin wucewa fadar Gombe. Umma na tsokanar Princess Firdausu da cewa yau da ya ga tagagin biyar tagwaye kuma hauta sannan shalelan Nene. Princess ta yi murmushi tana sunkuyar da kai ƙasa. Ta ce, Umma, ai tuni Siddiqa ta ƙwace min wannan fadar. Aisha Siddiqa Petal 'yar ummanta wadda ta yi mulmul da ita don kyawu da ƙoshi na abincin Yarabawa mai gina jiki, wanda ya haɗe da samun gyaran jiki na sabulai da mayuka masu kyau da gyara fata. Tana lafa a jikin ummanta sai zuba sassanyen kamshi take yi irin na matan manya. Ko minti ɗaya ta ki sakin ummanta ta tashi, duk kunya ta ishi Umma. Idan ta yi korafi sai Nene ta ce, dan Allah ki bar ta kusa da ke ta ji ɗumin ki Zainaba. Ai Aisha ta yi ƙoƙarin da ba a zata ba. Wata nawa rabanta da ke, kin yi tsammanin za ta iya wannan ƙoƙarin da ta yi? Petal ce fa, kuma Siddiƙar nan 'yar ummanta. Yanzu kuma gashi ƙasar baki ɗaya ma za ta bar miki. Ai ta cancanci a barta ta ji ɗumin da ta yi kewar ji ko? Hajiya Zainab ma abin ya bata dariya sosai, suka dara a tare. Petal ta sake sinne kai a jikin ummanta. Bayan wucewar su ne fadar Gombe, Malam Yunus ya dawo daga aiki ya tadda babbar bakuwar tasu Aisha ta Indo Siddiqa. Shi ma abban na Aisha ya hau tasa murnar yana cewa.
Hala cusa ake miki da tebar Yarabawa da amala. Wannan kumari da kika yi, a ina kika samo shi, Indona? Ke da kike kamar abu sheki? Dariya suka yi ta da Umma. Ya mika wa Aisha kunshin balangun da ya yi mata guzurinsa mai zafi da ruwa ruwansa. Ya ji yajin balangu irin yajin nan mai citta da yankakkiyar albasa da kabeji, abin sai wanda ya gani ko kuma ya ɗanɗana. Da ɗauke da kewa Aisha ta karɓi balangun Ayuba mai nama ta soma ci tana faɗin, kowa ya bar gida Umma gida ya bar shi. Na yi kewar balangun Ayuba sosai, na yi kewar arewa gaba ɗaya. Yau da Aisha da iyayenta kwanan farin ciki suka yi, sun sha labarin Lagos kamar ba gobe. Ita ma ta sha nasu labarin na surutan da aka ta yi akan aurenta, musamman da Isahaka ya dawo daga bautar ƙasa ya tarar da an yi mata aure. Abba ya ce Isahaka kuka yayi ta yi a gaban su kamar ƙaramin yaro, kuma ya gaya masa ba shi da laifi da yanda suka yi da mahaifinsa duk ya gaya masa. Ya ce tun daga lokacin Isahaka ya bar Gombe don ya yi baƙin ciki da abin da babansa ya yi masa, ya koma zama hannun kawunsa a Kano, shi kuma ya saka shi a harkar kasuwancin da yake yi a kantin Kwari na sayar da atamfofi. Ya ce zuwa na ƙarshe da Isahaka ya yi Gombe, kayan abinci ya kawo musu sosai. Ya ce yana jin daɗin zamansa a Kano kuma yana neman aiki a can. Sannan kasuwancin da yake taya ƙanin babansa yana garawa sosai. Aisha ta ji wani irin yanayi na tausayin Isahaka na ratsa ta, amma ba za ta ce komai ba kada Abba ya daina bata labarin nasa. Tun a daren Umman Siddiqa ta damata kuɗi mai kyau ta soma baiwa Aisha domin jikinta ya ƙara cika. Auren ne ya zo mata babu shiri, amma tuntuni ta tanada da niyyar bata idan za a yi mata aure domin ta ƙara cika sosai. Kwanciyar hankalinta shine da Aisha bata tare ba har lokacin, ashe tun lokacin karatu take yi. Ko da Nene ta ce za ta yi wa Aisha gyara irin nasu, ita ta fi son ta bata ta kuɗi da sabaya shine nasu na gado. Umma ta gaya mata da kyakkyawan lafazi cewa da sun koma Legas za ta tare a gurin mijinta. Suka yi mata nasiha mai shiga jiki ko mai ma'ana, suka bata ƙwarin gwiwa mai yawa, suka ƙarfafe ta. A ƙarshe suka nemi yarda da amincewarta akan hakan, cewa ta yarda za ta tare ɗin ko tukunna bata amince ba su gaya wa Hajiya Safa a ƙara mata lokaci akan wanda aka bata. Aisha ta ji daɗi yaranta, iyayenta ba su yi mata dolen ta tare ba, ba su tursasa ta ba kamar da yanzu lallaɓa ta suke yi, don haka ita kuma ta yi ƙudurin za ta kasance mai biyayya ga dukkan umarninsu. Ta yarda za ta je dukkan inda aka umarce ta don ta yi zaman aure, ko bangon duniya ne za ta je ta zauna da wanda bata sani ba, bata san halinsa ba, sannan kuma take da tabbacin Bayarabe ne kabilar da bata so din. Duk da cewa ta san idan ta tafi tabbas za ta yi kewar ummanta da Abba, za ta yi kewar Nena kuma, kai har da daɗi ɗin su Firdausi ta san za ta yi kewarsa, mutum mai kirki, mai sake mata da janta a jiki kamar ba surukuwarsa ba. Shi da su Fatima da Firdausi babu wanda ba za ta yi kewa ba, duk da ba shiri suka cika ita da Fatima ba, amma sun zauna tare tsayin lokacin nan da daɗi babu daɗi, sun zauna tare a gida ɗaya. Ta san za ta yi kuka na barin gida da sabon da ta yi da gidan Nene da ɗaukacin mutanen cikinsa, har da su Femi da Shegun driver da sauran ma'aikatan gidan da ta saba da su duka. Amma hakan ba zai hana reality na cewa su duka ba zaman su take yi ba, zaman aure na wanda za ta je wajensa. Kwanan su uku suka juyo Lagos tare da tsohuwar Nene, wato Nani Ummana. Nani Ummana ta iso gidan surukinta Injiniya Idris Akanni lafiya saboda soyayyar kaka da matar jika, ko kuwa soyayyarta da Prince Nani take yi kamar ta haɗe Aisha Siddiqa tsohuwa mai ran ƙarfe. Komai take so ba ta saka kowa a gidan nan tun isowarsu, sai dai kaji ta ce, "Indo jikata, miƙo min kaza ko kuma yi min kaza." Da daddare kuma da Nene ta sa aka gyara mata ɗakin inda ta saba sauka idan ta zo gidan. Aka zo ɗaukar kayanta za a shigar da su ɗakin Nene. Umman ta ce, "Ai kawai ki rufe ɗakin ki, ki tafi turakar mijinki, ki bar ni da Indo Siddiqa zan kwana." Siddiqa ta ji daɗin sannan da Ummana ke gwada mata, don haka gladly ta bar wa Nani Ummana gadonta tana murnar yau ta ga na gida bayan Nene, wato Bafulatana. Ita kuma ta shimfiɗa dadduma a ƙasa ta kwanta. Har dare ya raba suna hirar gida Gombe. Aisha ta samu kanta sosai da sakewa da tsohuwa Ummana, tana ba ta tarihin masarautar Gombe. Aisha kuma ta ce tun suna yara suke zuwa kallon hawan sallar Idi gidan sarki. Nani Ummana an so sa mata inda ke mata kaikayi, dan lokacin da Aisha ke faɗi lokacin mulkin mai gidanta ne uban ƙasar Gombe Sarki Ahmadu Jallo Umar, nan ta hau baiwa Aisha labarinsa da irin girman abokantakar da ke tsakaninsa da sarkin Ilorin, wato Sarki Abdulrashid Abdulatif Akanni, har da bata labarin yadda ta ki yarda da auren Safa da Waziri Idrisa a baya saboda a ganin ta Yarabawa ne. Ta ce amma uban ƙasa Allah ya jaddada rahama a gare shi bai saurare ni ba. Ummana ta ce sai gashi yau kaf cikin zuri'ar Sarkin Gombe da ƴan uwan Safa da suke uba ɗaya babu wanda ya dacen aure da soyayyar miji irin wanda Safa ta yi. Ta ce bayan raban mutum akwai riƙon aure, akwai iya soyayya. Daga nan ta koma bata labarin gwagwarmayar da ta sha da kishiyoyi da ƙwarorinta. Daga nan ta gangaro ga baiwa Siddiqa labarin yarintar Prince Abdulrashid a matsayinsa na jikan farko a Ilorin Emirate da son hawa dokinsa. A nan ma Siddiqa ta ƙara gane cewa Hamma Abdulrashid favorite.
Jika ne again a gurin kakarsa ta wajen uwa da kakansa na wajen uba. Washe gari ta raka Nani da Nene wajen fingerprint na bizar tafiya aikin hajjin su. Aka sa ita ma ta yi a wani wuri na daban bayan an gama nasu. Siddiqa ta soma tunanin da tarewar da aka ce za ta yi a gidan mijinta, dama aikin hajjin suka tafi da ita don ta kula da Nani Ummana, kasancewar komai ita take yi mata a gidan domin tsohuwar ba ta da ƙwari. Har ta fara hango kanta da sako haƙorin maka ta dawo Gombe da tsarabar Ummar Katakaf. Makwabta na ta shigowa barka da zuwa bayan ta dawo. Sunanta ya tashi daga Siddiqa zuwa Hajiya Aisha ta Siddiqa Indo. Ashe dai duka hasashe take yi ko bata hasaso daidai ba, domin an yi haka da kwanaki kaɗan. Ranar da daddare Nene ta shigo mata da manyan trolleys guda biyu, babba da ƙarama, da za ta tafi da su. Ta ce ta haɗa kayanta da dukkan abin da ta san za ta buƙata a gidanta a cikin jakunkunan da ta kawo mata. Da mutuwar jiki mai yawa Aisha Siddiqa ta karɓa ta miƙe ta haɗa komai nata a trolleys ɗin, hatta da brush da sosan wanka bata bari ba. Amma dai ƙwarai ta so a je da ita hajjin nan, har dai tana fatan ziyartar shabbakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma Masjidil Haram da Masjidin Nabawi, wato ɗakin Allah mai alfarma da hubbaran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ta zo shigowa ɗaki ta ji Nene da Nani suna magana kuskus, ba ta so ta katse su, sai kawai ta ɗan dakata da nufin su gama sanin ta shiga, ba da nufin yi musu laɓe ba. Duk kuwa da har sunanta ta ji ana ambata, ga alama very sensitive magana suke yi a kanta. To haka za ku aika ta ba ku shirya ta da komai ba? Ina nufin baki yi mata shiri irin naku na Yarbawa ba? Ga shiri namu na Fulani da ya kamata duka haɗa a yi mata, a samu Abdulrashid ya karɓe ta da kima. Wannan da ya tuzurance ba aure sai hawa doki, ai matarsa sai an shirya ta da kyau sosai. Nene cikin jin kunya ta ce, Nani, ni fa babu ruwana cikin sha'anin nan, yar kallo ce. Rigimar daɗi ɗinsu ne tafiyar Aisha fa, amma ni tuni na zare hannuna daga lamarin nan wanda na san ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. In dai aka yi wa Abdulrashid kutse da mace cikin rayuwar polansa. In dan tani Siddiqa ta gama zaman kayan dai a gidan nan, ina mata addu'ar samun wanda ya fi shi komai da komai. Ba za a lalata ƙuruciyarta ta yi zaman gadin gidan gona sanadina ba. Akul, in ji Nani Ummana, kada in ƙara jin waɗannan kalaman sun fito daga bakin ki Safa, masu nuna kin yi fushi da shi, ya je ya ci gaba da abin da ya ga dama. Kin sani zuciyarki kaɗai Allah zai kalla ya hukunta shi da fushin cikinta. Ki sani Abdulrashid yana cikin jarrabawar Ubangiji akan sha'anin aure. Ba yin kansa ba ne, ba jifa ba ne, sannan kuma ba shafar jinni ba ne, amma daidar Ubangiji ya kusa cinye jarrabawarsa. Daɗi ɗinsu ya fi ki gaskiya. Ki tura masa matarsa, daga nan ki fita sha'aninsu. In ya so ko gunduwa gunduwa zai yi da ita ya kawo muku ruwansa. Idan ta shekara babu ciki shine za mu tabbatar aljana ta aure shi da gaske. Ko mu yarda babu lafiyar marzantaka a tattare da shi. Amma ni ma bana bayan ki bata komai na mata a yanzu. Kada a bar 'yar mutane da ciwon mara, dan ba lallai ya kula ta tashi guda ba. Wannan uban kasaitar da bunƙasar. Bar ta kawai ta je a haka yanzu kin ji. Can gaba idan kin fahimci komai ya daidaita a tsakaninsu sai ki yi mata babban shiri na Yarbawa. Aisha duk ta ruɗe ta rikice dan bata dai gane takamaimai shirin mai Nani da Nene suke ta magana a kai ba. Sannan ta kasa gane inda rabin waɗannan zantuttukan nasu ya dosa. Da ta gaji da tsayuwa a wurin kuma ta ga ba su da niyyar saka aya a maganganunsu, sai kawai ta sa kai a cikin ɗakin gaba gaɗinta, bakin ta ɗauke da sallama. Sai duk suka yi shiru suna amsa mata. Ta ƙarasa gaban Nene jiki a sanye ta ce, Femi ta ce an gama waran da kika sa aka yi miki. Da fara'a Nene ta ce, kai madalla da Femi sarkin masu himma. Warar ai taku ce, ki ce ta yi packaging ɗinta da kyau, ki karɓa ki sa ta a cikin kayanki. A zuciyar Siddiƙa ta ce, Allah ya sutura ta ci wara. Wannan sai asalin Yarabawan Ilori, har gobe ita sai fura da nono, kowa ya bar gida gida ya bar shi. Tun kafin kwana biyu tafiyar ta, Nene ta gaya mata komai na shirin tafiyar ta ya kammala. Ta gaya mata jibi za ta tashi, kuma ta ce ta yi haƙuri domin duk cikin su babu mai rakata. Haka Dadi da Emiya suka tsara tafiyar tata. Duk ƙoƙarin Siddiƙa na ɓoye rashin son tafiyar nan, yau ta kasa ɓoye karayar ta cikin idanunta, jin cewa ita kaɗai ma za ta tashi daga Lagos zuwa wata ƙasa da bata san ko ina ba. Nene ta bar wurin da azama don ba ta son Siddiƙa ta ga tata karayar. Ranar tashin ta zuwa Argentina, Nene ta sa Siddiƙa ta fito da trolleys ɗinta waje. Dadi na jiranta a mota za su tafi airport. Shi da kansa zai sa ta a jirgi. Masu aiki suka ɗaukar mata jakunkunan nata suka sa a bayan mota, wadda asalinta motar Abdulrashid ce da yake hawa idan ya zo Lagos. Nene ta zo har ɗaki ta ce da Siddiƙa idan ta gama shiryawa ta fita parking lot, Dadi na mota yana jiran. Nene da wayau ta ƙiyar ta su haɗa idanu yau, kada ta ga karayar da ke cikin ƙwayar Hannuwanta. Ta miƙo mata wayar hannunta da ke jikin caji, ta ce ta kula da wayar tata sosai. Sannan Nene ta matso kusa da ita kamar ba ta so wani ya ji me za ta ce. Ta faɗi wani abu da ya ƙara ɗaga hankalin Siddiƙa. Ki yi haƙuri da dukkan yanayin da zaki riski rayuwa da shi a inda zaki je, kin ji? Bai taɓa zama da matar aure ba a gaba ɗaya rayuwarsa tun ta samartaka har girma. Na tabbatar zai sha matuƙar wahala kafin ya iya sabawa da ke. Idan na ɓata miki a wannan haɗa auren a bisa sani ko rashin sani, ki yafe min Siddiƙa. Ni na yi ne da kyakkyawar niyya saboda ƙaunata da mahaifiyarki. Aure ya gaji haka, babu inda baya kai ɗiya mace. Kada ki damu da dukkan inda za ya kai ki, kin ji? Ki dinga yi masa uzuri kullum, uzuri na cewa duk shekarunsa shi yaro ne a hannunki tunda bai taɓa ɗanɗana rayuwar aure ba. Ba kuma saboda mu za ki dinga yi masa uzuri ba, sai dan kasancewarsa shi ma ɗan adam ne ajizi, kuma miji a gare ki mai tarin makusa kamar kowanne ɗan adam. Idan ya bakanta miki bisa sani ko rashin saninsa, ban hore ki da gaya min ko mahaifiyarki ba. Ki gaya masa face to face. Tsakaninki da shi yanzu babu hijabi. Ki fuskanci matsalar komai tsaurinta. Mijinki ya zama best friend ɗinki, confidant ɗinki, ya zama ba tsoro ba shakka a tsakaninku, sai yarda da cewa kowa zai iya ɓata wa ɗaya a bisa sani ko rashin sani. Ki kuma dinga gaya wa Allah a kowace sallar farillar ki ya huwace miki soyayyarsa. Ki ce Allah, ga Abdulrashid ɗan Idrisa Abdulatif Akanne, ka sanya masa soyayya ta mai girma. Wata irin kunya ce ta kama Sadiqa. Nene bata damu ba, ta ci gaba da cewa sannan ki haɗa da yin haƙuri, saboda shi wannan haƙurin da nake ta jaddadawa a auren na gani ina so ma shine ke tafiya da rabin auren, balle aure irin naku da ba shi ya gani ya ce yana so ba, mu ne muka gano masa dacewar haka. Don haka haƙurin da zaki yi da Abdulrashid mai yawa ne Siddiqa, shine kuma zai zame miki ginshiƙin zaman aure baki ɗayansa. A sanin da na yi masa, ko baya son ki ba zai taɓa cutar da ke ba, sannan ba zai wulaƙanta ki ba, saboda mu ne muka kawo ki cikin rayuwarsa. Amma zai iya yi miki silent protest saboda mummunar fahimtar da ya yi wa mata gaba ɗayansu. Na roƙe ki Siddiqa, ki yi ƙoƙarin da zaki share wannan mummunar fahimtar da ya yi wa mata daga cikin zuciyarsa. In kowa nasa ya raina ki saboda shekarunki da wayewarki da ƙarancin iliminki, ni mahaifiyarsa ban raina ki ba. Na yarda ke ma mace ce kamar kowace mace mai fasaha da hikima da iya tata kisar. Abdulrashid ya riga da ya yi wa mata kuɗin goro. Ina so ki nuna masa har yanzu akwai nagari, akwai koma soyayya ta saboda Allah. Wannan tarbiyyar da Hajiya Zainab ta jima tana baki yanzu ne za ta yi miki rana. Ki fiddo ta sarari, ki yi amfani da ita a gidan aure. Ki fahimtar da shi cewa ba duka mata ne cikin rigar da yake kallon su ba. Komai lalacewar da zamani yayi, har gobe akwai mata masu kyawun hali. Na san ba za ki samu cimma nasara a lokaci guda ba a tare da shi, sai kin yi haƙuri mai ɗanbin yawa Siddiƙa. Na dame ki da kalmar haƙuri ko? Kada ki yi mamaki, shi haƙuri baya yawa, ribarsa ce kawai mai ɗanbin yawa. Ki kau da ƙabilancin nan naki da kika bari ya samu muhallin zama a zuciyarki idan har kina so a zauna lafiya. Ina ƙara gaya miki, Abdulrashid bai rabe ne, ki maida al'adarsa taki, shi ma sai ya maida al'adar ki tasa. Aure babu cikin ƙabilar da baya kai mace addinin musulunci. Ni ɗin nan na ishe ki misali. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi Aisha Siddiqa, ya albarkaci aurenki da zuri'a saliha kuma tayyiba. Nani Ummani ta ce ki sa himma kin ji ko Indo wajen kulawa da mijinki. Aishoshi himma gare su ta wannan fannin. A fannin iya kula da shimfiɗar miji ma ba su da na biyu. Sannan a komai sai kin ga sun zama zakaran gwajin dafi a wurinsu saboda albarkar sunan Nana Aisha. Sannan ababen buga misali ga mazajensu a duk inda suka shiga. Ina fatan Allah ya sa shekara na zagayowa in ganki goye da magajin sarkin Ilorin ko mai sunan marigayi uban ƙasar Gombe. Kin ji ko Indo Aisha? Siddiqa dai sai ta soma hawaye. Ko dai su ne sun gaji da zama tare da ita ne saboda tana musu halin kabilanci, shine za su kai ta inda suka san ba za ta taba iya zama ba. Dan kabilancin ta ba zai bar ta ta iya zama da Bayarabe ba. Zuciyarta na tunasar da ita kada ta taba yardarar kanta da tunanin ko mijinta ne ya buƙaci zuwanta. Amma Abdulrashid Prince mai sunayen nan guda uku ba shine ya buƙaci ta je inda yake ba. Nena bata iya ci gaba da tsayuwa a ɗakin ba, ta yi maza ta fice ganin tashin hankalin da ya bayyana baro-baro akan kyakkyawar fuskar Aisha ta Siddiqa karara. Princess Firdausi ta yi kamar bata fuskanci halin da Siddiqa ta faɗa ba saboda tausayin da ya kama ta. Ta kama hannunta zuwa parking lot na gidan inda Dadi da Shegun suke zaune a cikin mota suna jiran fitowarta. Firdausi ta buɗe mata ƙofar bayan motar. Jiki a salibe Siddiqa ta shiga. Firdausi ta rufe ƙofar motar tana cewa Dadi ɗinsu a dawo lafiya Dadi cikin harshen Yoruba. Dadi ya ɗaga mata hannu kawai. Princess Firdausi na ɗaga mata hannu ita ma har suka fita daga gate ɗin gidan. Shegun ya zaburi mota ya bar shiyar unguwar da Siddiqa, Yunus da mahaifin mijinta kwanciya bayan mota. Suna tafe Siddiqa tana tunano tun farkon zuwan ta Lagos, daga zuwa ganin likitan asma a ce komai ya jirkice mata haka, sai kaddarar aure wannan ya tarar da wancan. Auren ma na masarautar Yarabawa, Yarabawan da bata so tun bata san menene ma'anar kalmar Yoruba ba. Rayuwarta ta juya rana ɗaya upside down, ta kutso ta cikin gaggan kabilar Yarabawa. Zamanta a birnin Lagos ta san daga yau ya kare, kuma yanzu ne za ta fara rayuwar Reality da bayaraben miji, wanda shine hakikanin abin da ya kawo ta cikin su, ya rabota da kowa nata. Kowace sabuwar kaddara ke jiranta, ko waɗanne sababbin abubuwan kuma ke kiranta a yanzu, Allah masani. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.